La hawla wala quwwata illa billah. To kun ga kimiyya ta fito da abu karara. Allah ya gaskata akan abin da ya faɗa. Wala harasu, sai Allah ya ce to fala tamilu kullal maili. Wacce ta gyara kanta fiye da ƴar uwarta, ko kuma wacce Allah ya zuba mata sinadaran ingancin lafiya yadda zai zama wannan sinadarin ya shafe kwakwalwar miji akan kowace iriyar mace. Wallahi in ta gyara haka abin yake. Za ka ga mace duk irin biyayyar da za ta yi a cikin gidan mijinta, wallahi sai ta samu ibtila'in ba ma a kyamatar ta ma ake yi, saboda waɗannan sinadarai sun kassara a jikinta, ko dai ta ɓarayin sihirin jinni ko ta tarkacen miyagun ƙwayoyin halitta da suka shiga cikinta suka lalata ta. Waccan ko sai a same ta tantiriya, mai rigima da miji, mai zagin miji, mai koren ‘yan uwa, mai wulaƙanta uwa ta miji, ta gaje gida ita kadai, sai ku ga ana tattashinta ana binta. A masu irin ba ne, waɗannan sinadaran ne ta samu ingancinsu a cikin jikinta. Sai Allah ya ce to fala tamilu kullal maili. Ku maza in kuka ga wata tafi wacce gamsar da kwakwalwarku, kar ku karkata akan ta gaba ɗaya. Fatazaruha kal mu'allaka, waccan da aka samu gurbatar waɗannan sinadarai a jikinta na dalilai masu yawa, hayakin nan da suke muku abinci ku da 'ya'yanku zai iya lalata ta, ba haka ta zo ba. Amma saboda rashin tunani ko rashin ilimi sai a ga mace ta zo da lafiyar ta, hayaki ya lalata jikinta. Akwai abin da ake kira izriqaqiru a cikin hayaki ko wuta, cyanobacteria, da su suke shiga su lalata wannan ruwa. Sai ka ji an fara cewa ke wallahi sai na karo miki fa, to za mu baki maganin da za ki daidaita waɗannan sinadarai da yardar Allah a yau. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Idan aka samu irin wannan hayaniyar ta rigima, aka rasa yadda za a shawo kai, wani Allah ya zama waɗannan sinadaran ne suka lalace, to ‘yar uwa, ki ɗauko ‘ya'yan kuka, kuka da kuka sani, wacce take haɗe da ƙwallanta da wannan farin garin. In aka ɗebo shi sai a kai shi inji ya nika a ƙwallon, ya zama an samu garin a tanka, sai a ajiye shi daban. Sai a samu farar shinkafa, ita ma a nika ta, sai a ajiye ta daban. Sai a samu alkama, ita ma a nika ta, a ajiye ta daban. Sai a samu aya a nika ta, a ajiye ta daban. Sai a samu waken suya, shi ma a nika shi, a ajiye su daban. Duk ana soya su banda wancan garin ƙwallon kuka, kuma daidai da daidai ake zuba su. In aka ɗauko farar shinkafa kamar cikin gwangwan madara ko wani kofi aka zuba, sai a ɗauko garin farar shinkafa sai a zuba, sai a ɗebo garin alkama sai a zuba, sai har da garin gero sai a zuba, sai a haɗa su guri ɗaya. Sai a ɗebo wancan garin, amma su wa'annan duk ana so a haɗa su guri ɗaya, sai a soya su, sai su fara ƙanshi kamar yadda ake suya garin a da kuke ce mata ne gumba ko nakiya, kamar garin nakiya. Ina fara ƙanshin nan sai a sauke, sai a kawo wancan garin da ba a soya ba na garin kuka, sai a haɗa su, sai a juya har da gero a ciki. Sai a nika kayan yaji kamar citta, kanumfari, masoro, sai a nika, sai a tankaɗe su. In aka haɗa sai a samu kamar cibi biyu, Sai a zuba a cikin wannan haɗin, sai a juya. ‘Ya'yanku ne, wata bazawara ce, a'a, iyaye ne a cikin gida ake samun wannan fitinar, sai ki kulle wannan garin, sai ki je ki sallama, sai ki ce to dan fara amfani da wannan garin, babban cokali a nono ko ruwa da ƴar zumanki ko kunu, ko ki dama shi da ruwa kaɗai ki sha. Yau ki so biyu, gobe ki so uku, jibi ki, insha Allah ba ki ganin hakoran mijinki. Daga lokacin za ki fara ganin yana yin baki. Wannan mafita ce da Allah ya bamu, amma gaskiya ina jan hankalin mata. Na sha furar garin nan, wallahi na ji daga tsakuwa, kuma zan je Kano ta faɗa ce furar Gashuwa tsakuwa gare ta. Shi yasa kuke ta samun ciwon koda wallahi. A ɗebo gero a zuba shi a ruwa, a rege shi kamar yadda ake rege shinkafa mana, a wanke shi. Mu har jika shi muke sai ya kwana biyu. In ya kwana biyu yana kumbura. Akwai wani sinadari a saman iska nan, iska da take kewayawa da hasken rana, ana kiransa chlorophyll. In kuka ga gero ya kumbura, to ya zuƙi wannan sinadarin. Ina da daraja 50, wannan kumburin ya zuƙo sinadari ya ƙara masa daraja 50, ya zama cikakken gero mai daraja 100. Sannan sai a shanya shi kuma ya bushe, sai a kai shi a nika shi. Za ku sha furen ku babu gari. Wannan ɗan tsaki-tsakin gari shi yake shiga cikin koda a samu calyceal stone, renal pelvic stone, upper ureteral stone, tsakunkuna tsakuwa da ake tafiya a ji a dinga dialysis da an yi wani lokacin ma mutum ya mutu. Don Allah iyaye mata ku dinga gyara abinci. Mu ba ruwanmu, abin da kuka mana ba shi za mu ci, abin da kuka ba ƴaƴanku ba shi za su ci. Ya kamata a kyautata rayuwa a tsaftar abin da za a ci. Ina ganin an fara zama likitocin ko? An fara zama likitoci? Ku yi ƙoƙari ku ƙwace wannan likitocin. To waɗannan zurfafan ilimai ne wanda addinin musulunci kai mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode Allah da Allah ya sanya mu a cikin addinin musulunci. Inna dina indallahi al-islam. Addini tsararre wanda ide bi jagorori na asali tsararru suka shirya wa al'ummar su tsari, ake so al'ummar ta bi kan tsari, sai su zama komai ya zama tsararre a tare da su, don addinin ma tsararre ne. Allah ka dora mu akan tsari. Ya yi lazina amanu khudhu hidrakum, ya ku waɗanda kuka yi imani ku riki tsari. To can ne mun ji fallopian blockage, mun ji ovarian cyst, mun ji uterine sarcoma fibroid, mun ji cervical erosion cancer, sannan mun ji vulvitis, kuraje, kaikayi, tsagewa, daɗewa. To zan fara da wata fa'ida wacce za ta mai da iyaye mata sababbi. Kenan idan akwai wata bazawara da take shirin aure, to ga fa'idar da za ta ɗauka. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mace ta haihu, ko kuma aikin da take ya canja ta, da kuma gane ku iyaye maza, akan iya samun ƙarfin aikin mace ya mai da ita mace ko da ba ta yi aure ba, ɗaukar ruwa, ɗaukar wani abu da sauransu.
Ina so a dinga kuɓutar da mata da irin ƙoƙarin da suka zama jajirtattu da zirga-zirga. Haramun ne a dinga yin zargi. Musulunci da ilimi ya fito da ilimi mai faɗi. To in aka samu irin wannan yanayi, haihuwa ta yi yawa, an zo haihuwa aka samu ƙari da ake yi, ko ta kasa haihuwa aka ƙara ta, to akwai wani abu da yake titin ɗin ƴa mace, yake mai da ita irin da Allah ya sa. Wannan kuwa wata inkiya ce ta Malam Bahaushe da yake cewa a jefar da ƙwallon mangwaro a rabu da
Kuda.
To a ɗauko ƙwallon mangwaro yau.